Faruk. Umar Faruk لأنه فرق بين الحق والضلالة. Ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Manzala yana mai kirari cewa maraba da Umaru, baka taɓa bin hanya ba sai ainihin wato shi ɗan ya sake hanya. Ina gaya maku hakika ne da manzo Allah ya bar sahabban nan suka ja addinin nan, kan musulmi ya ji ana rena su, ya ji zuciyar shi ta yata. In zuciyar ka ta yata akan wannan sahabbai ba kowai ba ne, wallahi alazim ya rashi. Yanzu misali mahaifina ma yanzu ka shigo da shi zai ja ɗanka? Walala yanda suka ja addinin da yaƙin su da Badar da suka yi, kowa ya sani wannan ahalin Badar ne. Malala ya ce ahalin Badar su aikata duk abin da suka dama, ‘yan aljanna ne, la hisabin wala iqabin. Kai yanzu a ɗan wata ne? An yi adalci? Ka sani a gunsu. Ba abin da ka sani a gunsu wanda za ka kawo su ba kai sama. Kuma mahaifinka bai isa ba. Ko? Malamin ka bai isa ba. Wasu nan sahabbai Allah yana gaya muku.
Na ƙara lafiya.
Umar Faruk. Ainihin wato jagora ne na addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Ainihin Umar Faruk ɗin nan, Aisha tana wasa da mutane a cikin yara ƴan uwanta a cikin gida. Manzo Allah ya yi tsawa ta ki bari. Babanta ya zo Abubakar Siddiq ya yi tsawa ta ki bari. Kun san ko budurwa ce ya aura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai fa in ka aure budurwa daga ta sai kai hankuri. In ka ko ta ko ga tana wasa ta kasa da yara sai ka hankura. Kan ka ce za ka yi faɗa lallaba. Eh. Sai wanda haka abin ya samu asali. Ya samu asali. Saboda haka ina saboda haka da ainihin wato Usman ya zo ya tsawa ta ki bari. Abubakar Siddiq yana Umar na shigowa ya ce assalamu alaikum yawa fadan manzo Allah sallama. Aisha da ita da yara shi ɗin sai bi ta bayan gida suka yi kin sai manzo Allah ya ce maraba da Umaru, baka taɓa shigowa ba sai shi ɗin ya sake hanya. Wannan Umar kenan. Usmanu ibn Affan ya auri ƴaƴan manzo Allah guda biyu. Dan haka ake ce mai zunnurai ne. Ɗiyan da manzo Allah ya haifa yanne ne ga Sayyidina Fatima. Ya aura ta rasu, ya aura mai wata ta rasu. Sai ya ce to mai ƴaya ba Usmanu, ni ban da sauran ƴawa da tabba. Ke yau wai wanda ya auri ƴaƴan manzo Allah kuma yayi halifancin manzo Allah, wai a ce wannan dole ta shiga. Lalle musulmi ku yi damara akan kula da ƴaƴanku. Babu wani abu na alkhairi da za a samu ana zagin wayannan bayan Allah. Babu shi. Wannan Usmanu da Affan an ce Allah yana kunya Usmanu. Mala'iku suna kunya Usmanu. Manzo Allah yana kunya Usmanu. Saboda mi? Saboda Usmanu na kunya Allah. Yana kunyan mala'ikun da aka bashi yan gadi. Ƙarshe yana tabbatar muku an yi ittifaqi akan Sayyidina Usmanu bai taɓa ganin al'aurarsa ba saboda kunya. Bai iya diban al'aurarsa. Dan haka sai zan mala'iku ma suna kunya. Allah yana kunyarsa. Manzo Allah yana kunyarsa. Wannan matsayin Usmanu kenan da addini ba zai yi ba sai da Usmanu. Ali ibn Abi Talib. Me yasa musulmi suke ce mashi karamar Allah wajahu? Saboda shi kaɗai kake kallon fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai ko wajen ya gani sa kaga. Ke amma Sayyidina Ali saboda ana manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi magana. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanta kowane sahabi ga irin matsayinsa, ga irin matsayinsa. Wata rana ya tsaya yana faɗin matsayin sahabi wani, matsayin sahabi wani, matsayin sahabi wani. Wata kata an aliyin sai ya shiru bai ce komai akan Ali ba. Sai faɗi ma ya Rasulullahi, annaka la tuhibbu aliyan. Ba ka san Ali. Ka faɗi falalawa ne, ka faɗi falalawa ne. Ka ki cewa komai akan Ali. Ya ce ba faɗi ba. Mutum na yaban kansa. Kin taɓa jin namiji na yaban kansa? In ne yabi Ali na yabi kaina. To mu fa matafiyan mu ne ɗin Tijaniya. Duk sahabban manzo Allah namu ne. Kuma ka yi mu san su ba.
Allah ƙara lafiya.
Sayyidina Ali nan jagoran yaƙi ne na addinin Allah.
La saka da alkhairi.
Wanda ya saye baki ga wawayen Larabawa ya kashe zaratan jagororin Qurayshawa wanda ya fara da shi a birnin Zuwatul Amil. Sadauki ne ya zo yana zagin musulmi, yana zagin musulmi.
Sayyidina Ali shine ajalinsa. Sayyidina Ali ya kashe sadauki sadauki a cikin Larabawa wajen 100 da wani abu. Shi yasa wawayen Larabawa su ba sa son shi. Saboda wannan yaƙi ne wa Allah. A da izinin Allah ya kashe. Idan an kashe komai ka lokacin ka aka kashe ka akan sha'anin Allah. Ka ki sallamawa aka kashe ka. An kira ka ga addini ka ki aka kashe ka. An kashe banza. Dan wanda ya halice ka ne ya ba da dama aka kashe ka. Saboda haka Sayyidina Ali dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda nake maulansa to Ali maulansa ne. Baki ɗaya sharifa yan uwa, duk wanda yake da awai yana son sharifai, kuma bayan Shehu Tijjani ne, shi sharifin ne. Sannan Shehu Ibrahim ya zo ya ɗauki tutar Shehu Tijjani ya cika duniya ne, shi sharifin ne. Saboda haka muna nan kullum muna sallama ga Ahlul Baiti, masoyanmu ne, muna son su, suna son mu, insha Allah har mu je kabari. Amma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ƙara lafiya. In dai ana son a cika da imani, kan mutum ya kuskura. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi alahiri a jama'a. Manzo Allah ya ce sahabi kan nujum bi ayyihim iktadaytum ihtadaytum. Kowannen su kuka riƙe kun shirya. Sahabi kan nujum kamar talari bi ayyihim iktadaytum ihtadaytum. Duk wanda kuka riƙe za ku shirya. An san wannan, an san wannan. Allah ya mana arziki da'imi. Allah ya zauna Allah ya zauna da salamu lafiya.
Allah ƙara lafiya, Shehu.
Allah ya sa mu riƙe muzumancin mu, da makwabtan mu, da tarbiyyar ƴaƴayen mu daga barin duk hanya ta halaka. Kowa ya tsira da kansa. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Umarni ne na Allah. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Hanya karkatacciya a dukkan mutum. Ya bar ɗan sai wannan hanya. Wallahi da ka bar ɗanka yana zagin sahabbai, ƙara ka kare shi. Ke lahira.
Allah ƙara lafiya, Shehu.
Allah saka da alheri. Allah ƙara lafiya.
Assalamu alaikum.
Sai kuma
Madadin uwayen almajiran nan da Allah subhanahu wa ta'ala aka mau sauka. Da madadin mu kuma gari gaba ɗaya akan shi bayanin da Sheikh Ibrahim ya mara a wannan wuri.
Allah ta'ala an.
Ba abin da za mu ce mashi, muka ce ba abin da za mu ce mashi kuma kalma Hausa ce. Sai dai mu ce abin da za mu gaya mishi, za mu bar shi da Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin. Saboda Annabi.
Su yaran da suka tsaya da gaske, suka yi ladabi, suka samu wannan har suka tara wannan taron, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman mahaifan yaran da suka yi hankuri suka bar yaran kuma can, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman uwayensu mata waɗanda ke jagorancin makarantu a kowace makaranta, saboda su ne rinjaye akan gidaje. Allah ya saka musu da alkhairi. Akan samu malami na son ya koyar da karatu, almajiri yake tsayawa. Akan samu malami na so ya koyar, ɗa yana son ya koya, uba ya ƙi yadda, yana son noma. Ta yiwu ana samun malami yana so, ɗa yana so, uba yana so, uwa ta jawo ɗanta ta samu mai gidan fitina a maido mata ɗanta. Duk an samu hankuri wa'annan har mun kawo ga wannan lokaci, Allah ya saka mu. Kuma shi malam duk garin nan in za mu taru wani abu mu ɗauka na dukiyoyin mu ba shi biya shi. Allah ya biya shi. Allah ya saka.
Na san dai ka san wannan su kafin. Daga cikin yaran mutum alhamdulillah. Dan an ce dai Qur'ani dai abu da ya mun gode. Allah da Allah ƙara dubun. Saboda haka don juna ke
Shi baban shi abokin babana.
Shi ke
Baban wannan.
Akwai na ba Amma dai a zara ta ƙara mana addu'a.
Amin.
Huwa Allah ka ku ga aljanna. Ƙara kul huwa Allah ka uku, qul huwa Allah kafa uku uku.
Amin.
Allah da ku gida lafiya. Allah ƙara imani, Allah ƙara sa annabi. Ya Allah sallallahu
Amin.
A ƙara kul huwa Allah kafa uku uku ga jama'a musulmi. Suka riga mu Allah ta nuna billahu. Alam nashra kafa daidai, inna anzalna kafa daidai.
Amin.
Karba.
Amin.
Allah na ku gida lafiya ma Allah saka da aljanna. Ayatul kursi kafa daidai, li ila bi kafa daidai. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
A salata annabi.
Zan kuma zo.
Salata annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Aure kare.
Ayatul kursi da lilafi. Da lilafi. Ayi muna hau.
Amin.
Alam nashara da inna anzalna.
Alam nashara da inna anzalnahu.
Amin. Kai ma ka zama hafizi.
Inna anzalna, Allah
Hafizi ya sha
Ƙara gaba ɗaya ɗaya.
Alam nashara da inna anzalna, Allah ƙara mana buɗe.
Ƙara gaba ɗaya ɗaya.
Masha Allah.
Ba tun yake ta aje
Shi ne to dama hannu ake bashi, malam, ku yi bayani.
Na.
Ba su hannu kawai. Allah ya saka da
Amin.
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 Akwai da yawa guda biyu, akwai wata yamma Qur'ani yanzu.
Gidan liman.
Bayan an gama kuma akwai daura aure waje na insha Allah.